Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Wato ainihin gaskiya Aisha, akwai matsala in ɗauki wayata in baki ki tafi da ita. Kin ga ni namiji ne wanda kuma yake sanye da rigar addini. Idan aka samu tangarɗa, asiri ya tono ba a daidai ba, to kin ga tabbas abin ba ni kaɗai za ta shafa ba, za ta shafi wannan Islamiyya. Mutuncin wannan Islamiyya zai zube, sannan duk wani malami na addini za a ringa mishi kallon ba mutumin kirki ba. Ina kuma mai tabbatar miki, idan wannan abu ya faru, to ni za a fi tsinewa a cikin al'umma.
Malam, abin da fa ka faɗa gaskiya ne. Amma fa babban matsalar auren yarinyar nan fa zai iya mutuwa. Sannan kuma za ta iya salwantar da mutuncinta. Don shaiɗan ba abin da yake maraba da shi, tamkar ya ga ɗan auren ɗan uwa musulmi ya mutu. Don haka ina mai roƙonka ka dubi girman Allah ka ba da haɗin kai domin mu ƙona zuciyar shaiɗan. Kuma na yi maka alƙawari wayarka za ta dawo hannunka ba tare da ta samu wata matsala ba. Ga waya ta samu, sai dai abu na gaba.
Za ta amince ta zo mana a matsayin wacce ke ce kika kira.
Tabbas haka ne. Sai dai kuma
Ni ba a garin nan nake ba.
ban san kowa a garin nan ba, bana da wacce za ta yi min wannan gata. Gashi dai duk da samun wayan nan ba ta fitar da ni daga cikin matsalar da nake ciki ba.
Mijinki ya riga ya sani. Da ni ya cancanta na zo miki a hakan. Shine rufin asirinki. Sai dai kash. Ya riga ya sani. Ba zai yarda da ni ba.
Haƙiƙa mutuwa hutu ce ga wasu mutanen.
Yawwa! Akwai wacce zan jarraba.
Wace ce?
Kai ki damu.
Aisha, akwai fa hatsari sosai.
Na sani, amma matsayinki na bazawara ko me zai biyo baya bai shafi kowa ba. Wallahi Murja, da a ce mijin nan nata bai san ni ba, da na taimaka wa matan nan domin na tsirar da aurenta. Domin bata aikata wani rashin gaskiya a gare ta ba. Kawai dai miji ne mai wuyan sha'ani Allah ya haɗa ta da shi. Amma duk da haka, in Allah ya yarda zan taimaka mata, ni ma kin ga Allah sai ya saka mu. Ke ma ki taimaka mata domin ke ma Allah ya saka miki. Ko kuwa?
Ka zo ka
Har kin gama munafurcin? A'a, ba sai kin ɗauka ba, ni nake kira.
Ai ban gane. Ina wuni?
Lafiya, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya mai gidan naki?
Wallahi lafiya ƙalau.
Alhamdulillah. Ki haƙuri mun taso da ku da daddaren nan.
A'a ba komai, ai lalura ce.
A wanda daga wani unguwa ke?
Layin hayan banki.
Ya kika shigo ke kaɗai kuma kika bar mai gidan naki a waje?
Ai ni kaɗai ce na zo.
Ina mijin naki tafi?
Ai
Ai da yake ce da muka yi waya da ita take ce min zai yi tafiya tun jiya ya yi tafiya baya nan.
Eh, ya tafiya, ya tafiya. Amin.
To ai sai mu mai da ita ko?
A'a ba sai kun kai ni ba saboda mijina yana da matuƙar kishi.
To mun gode ko? Mun gode.
Hello Aisha, ina zuwa.
Dama wayoyinki guda biyu ne?
Eh, guda biyu ne. To, zan tafi sai an jima.
To mun gode ko? Mun gode. Amma wannan wani irin kishi take ikirarin mijinta yake yi zai barta da waya biyu?
To ai ka san kowa da irin nashi tsarin ko?
Allah ya kyauta.
Aisha, ina fata dai kuma yayi daidai ko?
Alhamdulillah, komai ya yi tafiya daidai.
To alhamdulillah. Gobe idan za ki taho makaranta sai ki taho min da wayar tawa ko? Tunda na san yanzu haka mutane da yawa suna ta nema na bisa kan wayar.
Na san ba samu na suke ba.
Ai dan ban je gidan ba ne. Shi yasa ban taho maka da shi ba, amma ta ce a yi maka godiya sosai. Allah ya saka maka da alkhairi.
To masha Allah. Babu komai.
Ya sayyadi. Sannu sannu, an gode fa. Bari in je. Yawwa.
Abin da yake ban mamaki shine tun ranar da Murja ta bar gidan nan wayanta ta daina shiga.
Ka sake kiranta ne?
Yanzu ma ita na kira.
Aisha, abin da nake so ki gane shine dole ne ya sayyadi sai ya haƙura da wannan layin. Ba zai taɓa yiwuwa ya ci gaba da amfani da wannan layin ba. In dai ya ci gaba da amfani da wannan layin, asirin mu tonuwa zai yi.
Ai na riga na yi wa malam alƙawari a yanda ya bani layin cewa in dawo masa da shi. Saboda haka na riga na ɗau alƙawari kuma har rantsuwa ne zan dawo masa da wayarsa a yanda yake.
Kin ga Aisha, in dai layin nan ya koma hannun ya sayyadi shikenan aure na ya mutu ya gama. Dan Allah dan Annabi duk yanda zaki ki bashi haƙuri ya nemi wani layin. Ya haƙura da wannan layin dan Allah dan Annabi igiya aure na rana rawa.
Hafsa, abin da zai yiwu shi ne zan mayar masa da layinsa kuma zan masa cikakken bayanin halin da ake ciki. Malam mutum ne mai fahimta da zurfin tunani. Zai yi abin da ya fi dacewa. Zan ba shi lambar wayar mijinki, ko da ya kira ba zai ɗauka ba. Sannan kuma rashin kunna wayar zai zama babban matsala.
Aisha, abin da nake so ki gane shine Aminu mutum ne mai naci. Ya kamata a ce tun lokacin da matan nan ta zo gidan nan ya manta da wannan magana, amma ko yau sai da ya sake kiran wannan layin a gabana.
Ke dai ki dogara ga Allah, ki kwantar da hankalinki. Ki dogara ga Allah. Allah zai fitar da ke daga cikin wannan halin da kike ciki.
Wato wani abin takaici da yake faruwa yanzu a cikin al'umma, musamman a arewacin Najeriya. Za ka ga mace, iya mace, 'yar Bahaushe, mace musulma tana busa shisha, ita ce shan kodin, shan roci, kina musulma? Wannan abu wato ba zai tashi asalin muku illa ba. A sai lokacin wato da kuka yi ainihin aure, za ki zauna ne da ke da 'ya'yanki kina busa hayaƙi, kina busa shisha, sannan kuma kina tunanin wato za ki ba 'ya'yanki tarbiyya su ɗauka kenan. To wannan ba daidai ba ne. Ko kuwa ka ga a'a mace ce ta ɗauko to ainihin wannan abu guda biyu.
Kin ji irin ibtila'in da nake ciki. Duk da irin bin diddigi da nacin da Aminu yake na kiran waya. Ya sayyadi yana faɗa wa Aisha in ta shigo tana gaya min.
Gaskiya kina cikin babban tashin hankali. Wannan ai hangen kitson rogo nake muku kenan.
Ƙwarai kuwa, kullum a cikin tsananin fargaba nake. Ko baccin kirki ba na samu saboda tsoron abin da ka je ka zo.
Amma Anta Hafsa, ai iyaye ba sa taɓa juya baya ga muradan yayansu. Da a ce za ki ɗauki maganar nan kika gida, da an tabbatar miki abin da nake gaya miki, za ki iya samun matallafa.
Kayya, Nafisa, in dai Allah ya riga ya haɗa mace da mugun namiji, Maƙetaci. To shi kenan rayuwarta ta tagayyara har zuwa ranar da za ta ja numfashinta na ƙarshe a duniya.
Kin ga ki daina faɗa. Ki haƙuri.
Bangis, ɗaliban aron waya kamar na buga.
Assalamu alaikum.
Allah ya tona ma asiri, munafiki mai neman matan aure, yau ƙaryarka ta ƙare.
Yanzu billahi.
Ka ta ƙare.
Yanzu billahi.
Hafsa! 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 Ki fito yau asirin ki ya tonu.
Me kuma na yi?
Zargin da nake ya tabbatar min da cewa bin maza kike yi. Ki gama tsaf! Yau duk duniya sai kowa ya san abin da kike yi. Marar mutunci da igiyar aure a kanki.
Yawa. Doctor, me ke faruwa da yayata ne?
Ku ne kuka kawo ta?
Eh, mu ne muka kawo ta.
Naƙuda ce ta same ta ba tare da lokacin haihuwarta. Ina tsammanin wata matsala ce ta faru wanda ya haddasa faruwa haka.
To yanzu doctor, ba abin da za ku mata don ku taimaka mata?
Za mu taimaka mata ta haifi abin da ke cikinta ko kuma mu mata aiki da cire abin da ke cikinta. Kwantar da hankali.
Murja, lafiya?
A'a. A bai kamata ka yi magana da matar wani ba, matar aure da ni ne ya kamata ka yi magana.
Na ɗauka magana ta riga ta wuce ai.
Ta yaya magana ta wuce? Ka ci gaba da bibiyar matar aure a waya, kana ta ƙoƙarin kiranta, ba ta ɗaukan naka wayar, sai kake ɗaukan wasu lambobi kana amfani da shi wajen kiranta. Ta ki ɗauka, duk da haka ka ci gaba da zaginta, ka kuma ci gaba da zagin ainihin mijinta. Menene dalili? Ina mafari, ina dalili?
Mu fa ba wannan ne ya kawo ba. Ai duk muna ɓata kanmu lokaci. Abin da nake so da kai, duk wannan bayani za ka yi ne a gaban alƙali. Haka kawai ka daina ɓata mana lokaci, ka zo mu tafi.
Yallaɓai, da Allah ka sa baki a yi haƙuri. Wallahi kaga maƙotana suna gani na da mutunci, ga mutanen da nake mu'amala da su. Da Allah a yi haƙuri.
Kaga, Umarni na samu daga hedikwata, ƙafa ta ƙafarka. Da haka duk wannan zancen duk kayi a can. Da Allah mu je.
Sharrin sheɗan ne. Wallahi tallahi sharrin sheɗan ne.
Amma a gaban matarka na gaya maka cewa mijina yana da kishi. Saboda taurin kai irin naka ka ci gaba da kiran layina. Dama wannan ranar nake guje maka.
Wallahi tallahi sharrin sheɗan ne. Yallaɓai, da Allah dan Annabi ka sa baki. Ka ga matarka ce.
Yallaɓai. To ina gani tunda ya yi ainihin nadama, to yana da kyau mu ɗaga mishi ƙafa bisa sulhu ya kiyaye gaba. Amma idan da wasa ka kuskura ka sake yi, to duk abin da ya biyo baya kai ne ka jawo, babu ruwanmu.
Na gode, insha Allah haka ba zai sake faruwa ba. Na gode.
Shawarar da zan baka, bai dace ka dinga bin diddigi akan abokiyar zamanka ba. Domin in ka ci gaba da yin hakan ba zai baka damar kwanciyar hankali ba.
Insha Allah haka ma ba zai sake faruwa ba. Insha Allah.
To ai muna iya tafiya ko?
Na gode.
A babu komai.
Da na sani ni na yo abin da na yi bai daidai ba. Na bar farin cikin raina kan na kasace babba. Zuciya na ƙuna lamarin ga bai daɗi ba. Hakan yana damuna.
Amma fa malam, ka yi farar dabara da ka ƙulla wannan hikima mai girma.
Wato ainihin dole sai an yi hakan ne, domin ya riga ya matsa da yawa.
To ai baka gane ba, shi isa ina zuwa wajen sai na shiga karata. Baga yadda hankalinsa ya tashi ba, idanuwansa suka yi zuru-zuru. Yana ta ƙoƙarin kada a ci masa, kada a zama masa da mutunci. Ya manta da cewa shi tuntuni ya kusan zama masa da mutunci. Shi sa ga hankalinsa ya tashi ai. Ai sai mu gode wa Allah tunda mun samu nasara.
Ai wato ni kaina ya ainihin ɗaga min hankali fa. Ko kaɗan ba na samu ma in rintsa, saboda ina tunanin ta ina zai bullo min da wata dabarar kuma.
Ta ina ma a ce ina wurin.
Alhamdulillah dai mun yi riba.
Eh, sai mu gode wa Allah.
Wai ke Nafisa, sai wani murna ke kina zumuɗi za ki tafi gida me haka?
Wallahi ba haka ba ne ba. Kawai ina so ne in je gida in tadda Momi da Abba saboda in san halin da suke ciki. Tun bayan da Abba ya bar gida ban sake jin wani labari akan shi ba. Ina so in koma ne in ji akwai wani abu na alkhairi da ya faru ko kuma na saɓanin haka.
To Allah dai ya sa mu ji alkhairi.
Amin.
Yawwa. Nafisa, kin san me nake so da ke? Dan Allah dan Annabi. Ina so ko da kin je gida, ko momi ko abba ko waye ma, don Allah kar ki faɗa wa kowa halin da muke ciki a cikin gidan nan da ni da Aminu.
Insha Allah ba wanda zan gayawa. Amma ke haka zaki ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan a wannan irin halin da kike ciki?
Ina yawan yin addu'a kuma ina sa ran rangwame daga gurin Ubangiji. Kuma cikin ikon Allah ma na fara ganin hasken abin, insha Allah komai zai zo ya wuce.
To, shikenan, Allah ya sa mu a hasken gaba ɗaya. Amma dai na ɗauki darasi a wannan rayuwa taku. Kice kawai damun ni kallon kitse nake wa rogo. Allah ya kiyaye.
Na fuskanci tun da kika dawo daga Kaduna nan, Gaba ɗaya hankalinki baya cikin duniyar da muke ciki. Me yake damun ki ne?
Momi, dama ina son baki haƙuri ne akan taurin kan da na nuna miki game da magana Abubakar. Amma na rasa hanyar da zan biyo in miki magana.
Ai ba sai kin bani haƙuri ba. Ƙwayar idon ki kaɗai na kalla, na tabbatar da cewa kina cikin nadama akan abin da kika aikata. Dama na san ƙuruciya ce take damun ki. Da zarar kin mallaki hankalinki, na san za ki da ake bani haƙuri. Kar ki damu, babu damuwa.
Momi, dama ina son gaya miki. Na amince da duk zaɓin da zaki min akan magana aure na, saboda na san cewa ba za ki taɓa min zaɓin da zai cutar da ni ba. Sai yanzu na gane cewa ni makauniya ce mai buƙatar jagorancinki a rayuwata gaba ɗaya.
Na zamo mai nuna nadama, zuciya yau na yin fama. Zan ɗau maɗi zan zubi da gidan zuma, hakan are ya sanya wasu ma fargaba ke ƙaruwa. Na yi nadamar halina, ban bahar da
Hello Nafisa.
Hello?
Ya na ta kiran waya ki baki a ɗauka ne?
Eh, ina kallo kawai ban yi niyyar ɗauka ba ne.
To amma me yasa?
Saboda ban tunanin ma zan ƙara ganin kiranka a wayana ba. Kamar yadda ka rubuto min text cewa ka haƙura da ni, ni ma na riga na haƙura da kai har abada. Ina fatan wannan kiran da za ka min shine na ƙarshe da namban ka za ta ƙara shigowa wayana da sunan kira.
Hello Nafisa, hello?
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina wuni ya sayyadi.
A lafiya kalau a Murja, wato ana tafi kenan. Masha Allah.
Ya sayyadi, an bani kujerar hajji.
A wannan abu ya kyau ƙwarai da gaske. A na yi miki murna tabbas.
To shine nake so kafin na tashi tafiya nake nema afuwan duk wanda na aikata wani laifi ya yafe min, domin bana son zuwa gurin Ubangiji da laifin wani bawansa.
A na wannan tunani naki ya kyau, wato ainihin wannan tunani ne mai kyau.
To shine nake so mu je da kai ya sayyadi gurin mijin Saratu domin ya yafe mana laifin da muka aikata masa, mu nemi afuwarsa.
Zahiri. Eh? Eh, a wannan magana naki yayi muni. Wannan magana ba daidai ba ne. Me kuma ya kawo wannan magana haka? Magana da kuma da me ya kama ke? Ba daidai ba ne kenan ai. Nawa a wanne?
Ya Rabba, ka yi agaji, ka shirye shi mijiguna. Kara da kiyashi jaye jaye na sanya jidali. Zuciya na zuba da hawaye akan so ni ban dace ba.
Ya zama kamar ɗan uwana ne shi. Wacce san ba daɗi cikin gidan mu ban gane shi. Iyaye na Allah daidaita su sun zamo ɗaya da shi. Ka shirya halin mijina, roƙo ne ba zan daina ba. Zuciya ba daɗi, tunanin ta ba shi gushewa. Rabbu kawon sauƙi, hankali ya yau dawowa. Kai kake yin komai, kaddara ta zama kyakkyawa. Rabbu ni na tuba, gafara ka yo min rabba.
Shi jaye jaye na sanya ji daɗi. Zuciya na zubi da waye akan so na yoban kwana. Da na sani ni na yo abin da na yi bai daidai ba. Na bar farin cikin raina kan na kasace babba. Zuciya na ƙuna, lamarin ga bai daɗi ba. Hakan yana damuna. Rashin iyalina shi ke damuna. Baƙin cikin raina hadda dangina ba muradina. Mun daɗe yau mun karabu, na warware dukkanin gambo. Taimaka